Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Komai lafiya. Eh wallahi kin ga to akwai magana duk da nake dan son yi da ke. Ai magana ce ina dan jin nauyin ta, kin ga ban san ya zaki ɗauke ta ba. To kin ga akwai abin da yake dan faruwa ne da yaya, yana dan da matsala. Yana dan da taɓin ƙwaƙwalwa ne.
Taɓin hankali? Ni bai taɓa faɗa min ba shi da lafiya ba. Ta yaya za a ki ce min yana da taɓin hankali? Don Allah ki faɗa min gaskiya, me yake faruwa?
Eh, amma abun ba ko da yaushe yake faruwa ba, to kuma gashi lokacin sanyi ya fara karatuwa, kuma ni ban sani ba ko ya gaya miki ko bai gaya miki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ni ba mu taɓa wannan magana da shi ba. Kuma bai taɓa faɗa min ba, ko a alama ban taɓa gani ba.
Kin gane abun ba a ganin shi haka nan haka kurin, sai dai akwai dai ɗabi'un da yake yi. Dan ya zo gidana shekaran jiya na ɗan fara ganin alamun abun.
Kai?
Eh, za ki ga lokacin irin yana taɓa hancin shi, inda kika yana taɓa hanci sau ɗaya sau biyu, to fa kamar abin ne zai tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ba mu taɓa wannan maganar da shi ba. Ni bai faɗa min yana taɓin hankali ba.
Ki bari kawai, abin ba daɗi, sai dai godiyar Allah, yana shan magani, amma gaskiya sai lokacin sanyi ne kaɗai abin yake tashi, saboda ina tunanin waccan shekarar fa sai da ya sumar da matarsa sau biyu a wannan lokacin.
Gaskiya na gode sosai. Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi da kika sanar da ni wannan matsala.
To, ki dai ɗan kiyaye. Dan ta inda ma za ki gane abun, za ki iya ma tambayar sa, irin ki ce mai a yanayin damina da sanyi da zafi wane yanayi ne baya so, ko wanne ne ya fi so, za ki ji ya ce miki ya tsani sanyi.
To na gode, Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya na ji daɗi da kika sanar da ni tun yanzu.
Miki dai da hankali, ina fatan dai ban ɗaga miki hankali ba. To shikenan. Dan Allah ki dai kiyaye. To ba komai, na gode sosai. Ya yi taɓin hankali. Tarko na biyu, wajen tarkon da na san da ƙarshe ne. Allah ya yarda ya kau. Ha. An ga ta yadda za a yi ta auri mahaukaci.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure na gyara duk rayuwa.
Zaman aure.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Yaya.
Na'am.
Dama dai kar dai ka gaji. Yanzu ma kawai ina da wata tambaya da nake so.
Ai na faɗa miki Aisha, duk tambayan da gari ki tambaye ni, kar ki damu da ko me kike jin ɗarɗar ki tambaye ni, ni ba ni da matsala.
Anya kuwa ba wani abu da kake ɓoye min?
Gaskiya babu.
Saboda ka gani da kai mun riga mun zama ɗaya. Ya kamata a ce yadda ka san komai nawa ni ma in san komai naka.
To Aisha, me zan ɓoye miki? Mutumin da zai zo ya rayu da kai, me amfanin ɓoye masa wani abu? Babu abin da nake ɓoye miki. Dama magana ce ta ina da ƙanwa, ina da mahaifiya, mata, ina da mata. Wayannan su ne sirrikar da in zan ɓoye miki in ɓoye miki. So shi kuma ciwo ko wani abu in za a yi ɓoyewa, dama aure an yadda yanzu shari'a ce. Kafin ku yi aure sai kun je kun yi thesis na kowane fannin lafiya. Kin tabbatar da ingancin mutumin da zaki aura, shi ma ya tabbatar da ingancin ki, sai a yi aure. Ina ganin ai wannan kuma shi ba za a iya ɓoye sirrin rashin lafiya ba. Haka ne? To amma bayan wannan bani jin akwai wani abu ni dai da na sani dangane da ni da baki sani ba, sai dai ko harkar kasuwanci na, shi ma kuma in kika yi haƙuri nan gaba in muka rayu tare za ki san duk abin da nake na kasuwanci na ya lamarin yake. To ki sa ki kwantar da hankalinki, kin san komai dangane da rayuwa. Babu wani abu da na ɓoye miki wallahi. In kuma akwai abin da ni kika kasa fahimta ko baki fahimce shi ba, ki riga tambaya na a hankali, duk zan sanar da ke insha Allah.
To shikenan, ga tambaya ta.
Ina jin ki.
Wane yanayi ka fi so?
Gaskiya Aisha, ni yanayin da na fi so, magana Allah, na fi son yanayin zafi. Ba na son yanayin sanyi. Babu abin da yake fitar da ni daga hayyacina irin sanyi. Yanzun nan da ana sanyi ma, yanzun nan da ke kallo lada ban zo nan zance ba. Ni fa kullum ina gidan ana sanyi.
Sanyi?
Yau ɗin nan ma da a ce an yi ruwa, ai da ban zo gurin ki ba. Ai ko sanyi na ruwa in aka gama ruwa ya dan bige ni, sai ki ji gaba ɗaya na kamu da rashin lafiya. Dan zazzaɓi da wasu abubuwa ba ta wani sai ki wallahi. Shine kawai ba na so a waida. Amma lokacin zafi lokaci na ne sosai. Za ki ganni na warsake, na ma fi yin tunani lokacin zafi wallahi.
Ta tabbata kenan.
Me ya tabbata?
A ba komai.
To.
Allah ya ƙara lafiya.
Yana damuna, shi yasa za ki ga wani lokacin wallahi sai duk ya biya takura min ya fitar da ni daga hayyaci.
Na kuma kana taɓa hanci.
Wallahi duk yana da alaƙa da sanyi. Yanzu ɗan iskan nan ne fa da yake ɗan kakkaɗawa na sanyin nan bayan an gama ruwa, shine yake ɗan shigan min hanci, ke gani duk hanci na sai ya biya bushe ta ƙaiƙayi. Shi yasa na faɗa miki ban san sanyi ko kaɗan, wallahi yana damuna.
To, Allah ya ƙara sauƙi.
Ban dai haɗa da sanyi. Bari in zo mu wuce ko?
To yaya? Allah ya ƙara sauƙi.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi. Na gode fa.
Allah ya ba da lafiya.
Yawwa, na gode.
Sai an jima.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Na'am.
Wato abin da yake tafe da ni, na zo ne akwai wani ɗan taimako ne da na zo za ki yi min. Kin san duk duniya ba ni da ‘yar uwa sama da ke, ke kaɗai gare ni. Akwai abubuwan da in suka taso, ke kaɗai ce za ki iya magance min, ke kaɗai ce za ki iya share min kukana. Yarinyar nan da muke ta maganan zan aure ta, shekaran jiya na je gurinta, mun zauna mun tattauna, da na yi niyyar na ɗauki kuɗin lefe gaba ɗaya na bata. To sai ta ce min ita za ta yi shawara, ta fi son a yi mata lefe. To bayan na dawo gida jiya sai ta kira ni take faɗa min akan ita fa ta riga ta yanke shawara tana son kawai a yi haɗa mata lefen nan. So babu inda za ni, duk inda zan je a duniyan nan babu inda ya kai wajenki, tunda ke ce ‘yar uwata, ke ce nake gani kullum asirina yana rufe na zo gare ki. Saboda haka shine na zo mu tattauna ne, ya ce ya za a yi in baki kuɗin sai a je a sissiyo kayan lefen ki zo ki ajiye a wajenki, sanda za mu kai gidansu in ya so sai in baki kuɗi a ɗebo daga nan sai a kai su Kano, daga nan sai a wannan ko?
Laifi. Yanzu dai gaba ɗaya na gane abin da kake nufi. Auren da za ka yi kake son in haɗa maka lefe da za a kai wa amarya ko?
Ƙwarai da gaske. Kin ko gane.
Gaskiya ni ba da ni za a yi wannan ba. Ba za a taɓa yin wannan cin amanar da ni ba. Yanzu duk yanda muke da matarka, duk irin alkhairin da take min, rannan fa 300,000 ta tura min kuma inna ta tura mata 500,000. Amma saboda butulci irin nawa, a ce an haɗa baki da ni an wa amaryarta lefe, gaskiya ba zan iya ba, wannan ai cin amana ne.
To me wani abincin amana a nan?
Ni ba ni ne ɗan uwanki ba? Kuma in kika kyautata min shikenan sai ki ci amanarta? Me alakanta maganar in baki kuɗi ki haɗa min lefe da ci mata mutunci?
Ai duk da kai ne ɗan uwana. Ita ma ‘yar uwata ce saboda kai ka auro ta, kuma ka duba alherin da take min, 300,000 ba nan bace ba. Kuma tun da muke da kai a rayuwa ta duniya ka taɓa ban 300,000? 50,000 ne kyautar ka. Kafin ka ba mutum 50,000 ma sai yayi da ƙyar. Sai ka dinga cewa ma ka tura mishi, ka san ku maza haka kuke, ku ce kun tura mutum kuɗi ya zauna yana jiran alert, da ya ga message zai tafi da gudu kan wayarsa sai ya je ya ga ba komai. Yayi ta jira, yayi ta jira shiru. Ita ko take fa ta ce tura min account ɗinki, ina tura mata sai ga 300,000. Ni a haɗa baki da ni a mata kishiya? Gaskiya ba zan iya ba. Ni ba na son kishiya kuma ba na son aiwa wata kishiya.
Yanzu dai in zan fahimce ki shine kuna magana ne akan ta baki 300,000 ta ba wa inna kuɗi. Wannan shine dalili da isa da ke da inna duk kuka juya min baya wannan lokacin saboda tana kyautata muku. To abin da nake so da ke, in dan ta baki 300,000 ne sai ke jin kamar zaki ci amanarta ne ko zaki ci dunduniyarta, zan baki 300,000 sai ki mayar mata dubun ta 300.
Haba yaya, ta ban 300,000 na cinye 300,000, tuntuni na cinye 300,000, sannan yanzu a ce wai in maida mata 300,000? Wannan wani irin kyauta ne? Ai ba zan taɓa iya yin haka ba. Kai, haba, daga baya kenan. Ka taɓa ganin inda aka yaka bayan na cinye kuɗi kwana da kwanaki, yanzu sai in maida mata? Tukunna ma kai ne zaka iya ban 300,000? Ka taɓa bani? Iyakacin ƙarshen kyautar ka irin kana cikin kuɗi ma sosai ka ba mutum 50,000, shi ma sai ya roƙa, sai ya ta kiran ka a waya kafin ma ka dinga ka tura mai, ka tura mai, kuma alhalin ma baka tura ba. Kafin ka tura yayi 50,000 bala'i ne, amma ita ina kwance ta tura min 300,000. Ta
Kin san me matsala ta da ke? Yanzu maganan na zo ki taimaka mini ko kuma maganan ki ci min mutunci?
A'a, ba zancen cin mutunci.
Idan ina tura miki 50,000 50 ɗin zaki iya ƙirga so nawa a duniya na baki 50,000?
Ba zan iya irga so nawa ba.
300,000 ta ya kai iya kuɗin da ni na baki?
Gaskiya amma ni ba zan iya wannan abun ba. Wannan abun fa cin amana ne. A haɗa baki da ni a je wai a haɗa lefe, ni ma nake zan haɗa lefen a kai wa amarya? Yanzu in ta ji labari da wani ido zan kalle ta. Gaskiya ba zan iya ba.
Kinga, ni na zo gurinki ne ba wai don mu yi dogon magana ba. Zaki zan yi, ba za ki ba ki kallon ki ce min ba za ki ba, sai in san matsayin da zan ajiye ki. Na san har abada abin da ba zan yafe miki ba kenan. Na zo neman taimako a wajen ki ki yi min kin ki. Kuma wannan kuma abin da nake son in faɗa miki, in kin haɗa min wannan laifin, ko fa inna ba lalle ta san kin haɗa min ba. Ko inna ba za ta san lalle kin haɗa min ba. Zan yi ƙoƙari ya zama sirri tsakanina ni da ke. Sanda na tura miki kuɗi kika haɗa, zan zo nan har nan Zaria in zuba kayana a mota in ja in tafi da shi Kano. Wa zai sani? Wa ma ya san kin haɗa min? Bari har ta ji ta ƙullace ki ko ta ji babu daɗi a kanki. In za ki yi min ki yi min, in ba za ki yi min ba ki kalle ni kai tsaye ki ce ba zan yi maka ba wani, kawai ban da niyan yi maka. Kin ga sai in tsaya a wani wajen in san ba ki yi min ba, ni ma kuma gaba in ga yadda zan yi in rama wannan abin da kika yi min.
A'a, ni ba ina nufin ba zan yi ba. Kawai ina duba halaccinta a gare ni, amma ba ina nufin ba zan yi ba.
To amma me alaƙar wannan abin da ki ci mutum ki ci amanar ta ko wani abu wani amana? Ni ba ni ne ɗan uwanki ba, ba ni ne a haƙƙun ki yi min ki kyautata min ba. Ni in kika yi min duk duniya wa ma zai san ki kika haɗa min laifin. Sanda kika yi zuwa zan in karɓa abuna, an baki da buƙatar ki kai shi Kano, zan zo hannan Zaria in kwashi abuna in tafi da shi, sai me kuma? Ina da wacce tafi ki dakata da Allah.
To ai,
Ni in za ki yi min ki yi min kawai. Amma maganan wani ki kawo maganan za ki ci amanar ta, za ki cewa duk babu abin da ya haɗa wannan abin da maganan cin amanar ta.
to, shi kenan ba damuwa.
To, za dai ki ɗin kenan yanzu. To shi kenan an gama. Dama abin da ya kawo ni kenan, bari in zo in tafi.
Ai kamata ya ce ka ɗan tsaya ko abinci ne ka ci, an ɗaura fa.
Ku ci abincin ku yau ai Litinin ma ina azumi. So ki bar shi kawai zan tafi. Na je na sha ruwa a can.
To ya maganar kuɗin ka kawo mana.
To, a'a, ke kuma daga zuwa an yi maganan za a haɗa lefe saboda ke daga ina kuɗi.
A'a to ni ma ai zan ɗan samu wani abu ko ka san sisi fa ban da shi.
A'a to za ki samu ki jira mana, ki jira.
Sisi. A'a.
Zan yanzu dai ba an gama ba? To zan saka miki abin da za ki iya farawa.
To shi kenan insha Allah zan siya mata kaya masu kyau kuwa.
Eh, idan kika fara sai in wani. Yawwa to
Ai fara ce ko baƙa wai? Ka san ni ban san ta ba.
babu ruwanki.
Ba ruwana. Ai ka san yanayin ɗauko atamfa, yanayin kalarki, yanayin kayan.
Eh wallahi. Eh to ba damuwa na faɗa miki idan na tura miki kuɗin na faɗa miki.
To shi kenan. To ba damuwa.
To masha Allah.
Ka gaida gida to.
Gida ya.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
A'a. Masoyi. Ashe ka dawo. Na ji motsi na ce bari leƙo kai.
Na dawo.
A'a. Wani na ga duk kana ta ɓata rai. Dai yunwa ce?
Ba wani yunwa, ƙoshi nake.
Na fa san halinka. Yunwa tana sa ka ɓacin rai.
Wallahi wasu mutane ne suka ɓata min rai.
Wasu ne suka ɓata maka rai. Su waye wasu? Daji me alaƙanka da su da za su ɓata maka rai?
Abubuwa ne na rayuwa yake bani mamaki. Na rasa gane me ke damun mutane a wannan lokacin. Kai babu abin da kai baka damu da rayuwar mutum ba. Kai baka shiga sabgarsa ba. Kai taka rayuwar kake yi, ita kanta rayuwar taka ta ishe ka. Amma mutane sai su bar abin da yake gaban su je su riga yin abin da ba a aike su ba, abin da babu ruwansu. In ban da hassada da ƙyashi da baƙin ciki, haka kurun mutum sai ka je ka riga black painting wani, kana shafa mishi baƙin fenti a wani guri, bai yi maka ba, bai san ma kana yi ba, me aldaɗinsa?
Ka san su ne wanda suka yi maka wannan abin da kake ta faɗa?
Haba, inda na san wanda ya aikata min wannan abin, ko ƙarƙashin ƙasa ya shiga yau, ai sai na sa an kama shi an ɗaure wallahi. Saboda ya zame masa izina gaba, ba kowane magana zai je yana yi wa mutane sharri a kai ba.
Abin nan ya girmama, me aka yi maka haka kai kuwa?
Haka kurum na je na haɗa alaƙa mai kyau tsakanina da wasu, alaƙar ci gaba, alaƙar abin arziki na kasuwanci. Mun daidaita da mutanen nan za mu fara kasuwanci, wani ɗan banza kawai ya zagaya wai je same su ya ce wai in lokacin sanyi yayi ko lokacin damuna in sanyi ya busa, wai ina wai ciwo na na tashi. Na ce musu wani ciwo ne na wanda yake tashi? Wai an ce ina da taɓin hankali. Me haka? To me haka? Daga yi miki magana kuma kike min dariya, me yake nufi da yi min dariya?
A'a, Allah ya baka.
To me abin dariyan ne? Wannan ki da zai riƙa
Ya za a ce ma mahaukaci? Ya haƙuri mana, relax.
To ya
Ka gane irin abin da ya zo min ne unexpected na ji abin. Ya za a kalli mutum kamar ka a ce mai mahaukaci? Ka gane irin abin?
Wai saboda sharri da kakkan ba ma irin na mutane. Wai in na fiye taɓa hanci, kin san ina da al'adar in riga taɓa hanci na. Wai in na riga taɓa hancin nan wai alamu ne na sanyin damuna ya fara kaɗawa ko lokacin sanyin yanayi, wai cuta ta tashi. Wai ni mutum zai kalla ya ce mahaukaci, ni da ko sigari ban taɓa sha ba. Ina wai hauka ne.
Kuma fa kana da al'adar taɓa hanci, ka fuskanci haka?
To me yake nufi al'ada ce? Da Allah ki daina min. Da Allah ba na so, in ba za ki taya ni jimami ba kar ki zo kaina ki neman dariya an kira ni mahaukaci, maimakon ki ji takaici dariya yake mun. Me yake nufi?
Na daina, Allah ya baka haƙuri. Mijina mai hankali ne. Ka yi haƙuri. Da Allah ka yi haƙuri. To amma duk ma ba haka ba. Yanzu business ɗin da wani ana fatan ba abin da ya taɓa business ɗin naka.
Kamar yaya business yana nan? Akwai wanda zai so ya yi mu'amala da mutum mai taɓin hankali a business? Ce musu kai fa mai taɓin hankali. Kuma ni ma shi kenan sai in ebi jiki in je in ci gaba da mu'amala da su, su ne min kallon mahaukaci, ni ma ba sai in haƙuri da kasuwancin ba.
Gaskiya kuma haka ne. Bai kamata ka yi mu'amala da wanda ma yake ma kallon mahaukaci ba. Bai kamata ba.
Amma
Amma dai ka yi haƙuri. Son mutum da gaskiya.
in yafe me? In yafe mutumin da ya je kallon a gurin da ake gana da mutunci ya ce ina da taɓin hankali. Ai ni da shi babu maganar yafiya sai gaba daga yanzu har yau tana.
Ka dai baya ka dinga yafiya. Shi wanda ya maka laifin nan kuma waye ka yafe mishi.
Ni abin da nake son tambaye ki ma, kun gama abinci?
Na gama, yanzu zan kawo maka. Amma dai ka yi haƙuri dan Allah. Ka bar zancen nan ya wuce. Kan duk wanda ya maka yafe mishi kawai shi da Allah.
Sana Allah dai zai haɗa ni da wanda ya mun wannan ƙagen zai gane ba shi da. A guri magana yafiya kuma babu ita wallahi sai na yi shari'a da mutum kowane.
Ka dai yafe. Kai gaskiya.
Ya yi tsoron Allah shi kaɗai. Wai mutumin da zai kalla ya ce wai business. Matar da zaka aura ce business. Ko da Allah da ya lalace, kuma Allah sai na mai da shi kamar taɓa a cikin gidan nan. Ba ni yake kwana kwana ba.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur, shine ke tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Batu nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunanmu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawa ta a jikin ɗan adam. Magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da maganin shi.
Wasu zaman siya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
A'a, yayi ne. Hello?
Hello, Suwaiba, ya kike?
Lafiya ƙalau yaya, ya aiki?
Ya kuma yaran na?
Wallahi lafiya ƙalau.
To masha Allahu. Suwaiba, wallahi akwai ɗan wani abu da ya taso ne da yake damuna, nake son na yi bincike a kai. To amma kafin nan ina son ki min alƙawarin duk abin da zan tambaye ki za ki faɗa min gaskiyar magana.
Ba insha Allah zan faɗa maka ko menene.
Kun yi waya da wannan yarinyar da zan aura ɗin nan wacce na tura miki hotonta da lambar wayarta a WhatsApp? Kun yi magana da ita?
Mun yi waya da ita mana, ai na kira ta mun gaisa.
Me kuka tattauna?
Ba abin da muka tattauna da ita, kawai dai mun gaisa da ita. Me ya faru ne?
Na kirawo ne in tabbatar babu wani magana da kika faɗa wa yarinyar nan a kaina wadda ya shafe ni. Kin tabbata?
A'a, ni babu abin da na faɗa mata, kawai na kira ta mun gaisa ne fa.
Suwaiba, kin tabbata da abin da kike faɗa?
Na tabbata, wai me ya faru?
A ina son in tabbatar da abin da yake faruwa ne saboda an je an samu mutanen nan an faɗa musu maganganu marasa daɗi a kaina. Kuma sun tabbatar min da wani makusanci na ne ya kirawo su ya faɗa musu wa'innan maganganu. Shi isa na kirawo ki don in tabbatar daga bakin ki shin ba ki da hannu a cikin abin nan, ba kuma ke ce kika je kika faɗi wasu abubuwa munana a kaina wa yarinyar nan ba.
Haba, haba, haba yaya, me zan faɗa a kanka? Me zan faɗa a kanka? Ba abin da na gaya mata.
Kin tabbata ba abin da kika faɗi a kaina?
Na tabbata ba mu yi wata magana da ita ba, abin da na gaya mata.
Suwaiba, kada fa in bincika in tabbatar da hannunki a cikin wannan abun. Billahi azimu sai mun ɓata da ke fede da baki tunani in na bincika.
Ni ba abin da na gaya mata, na gaya maka ba abin da na gaya mata.
To ya za a yi Waye makusanci na da na baiwa lambar yarinyar nan in ba ke ba? Wane ne a ciki? Ke kaɗai na bawa lambar nan, saboda haka kuma me zai faru ta wajen ki zai fito a sanar da su.
A'a, ni fa ban gaya mata komai ba.
To dama ni na fito in faɗa miki ne kada dai in samu hannunki a cikin wannan abun wallahi.
Na yadda idan ka bincika ka gano da hannuna, kai duk abin da za ka yi, na gaya maka ban san komai ba.
To shikenan, zan bincika. Na gode, sai an jima.
To sai an jima. Wai me yake faruwa ne?
Ya. Yanzu na shiga ciki ko wani tunani na yi. Na san halin yaya sarai. Yana da taurin kai. Kin ga batun wai kawai in tare shi in ce masa na san Binta zan kai ƙararsa gurin inna, duk ba zai yi ba. Saboda ya inda ya sa zuciyarsa sai ya abu ko za a mutu sai ya yi, tun da ya dage akan maganar nan. Kin ga faɗin da inna ta yi masa, na san sai ya yi. Kuma na san halin yaya, kin san yana da mugun tunani mai zurfi. Yanzu idan na tare shi na ce wai na san Binta ko wani abu, kai tsayen ma ƙwaƙwalwarsa za ta bashi na je na buɗe wayarsa. So zai daina chatin ɗin ya ƙirƙiri wata hanyar ko ya canja mata suna ko ya dai san ta inda hanyar dai da zai canza inda kuma ba zan iya kama shi ba. Tun da na shiga ciki nake ta tunani maganar tun da zan tare shi da ita. Na fuskanci ba tararsa da ita ne maslaha ba. Taimako zaki mu. Ina son zan zama ki zaki zama ni. Ma'ana aron sunan ki zaki bani. So yake kulla zumunci a tsakani.
Gaskiya ne, wannan idea naki yayi kyau sosai. To, Ubangiji Allah ya ba da sa'a. Wato kan kina son ki nuna mata ke ce Suwaiba kina son ta ko?
Yawwa. Kai ki damu, kawai ina so irin dan saba da ita in shiga cikin ta tsunwa cikin san kishiya.
To me Anti Umaira ta kira yarinyar nan ne? Me yake faruwa? Kai, na tabbata ba a banza ba. Yanda yake min wannan tambayar, na tabbata ba a banza ba. Ko dai in kira ta ne? Bari dai in kira Anti Umaira.
Hello Suwaiba, ya kike ya gida? Ya kwana biyu?
Lafiya ƙalau, ya kike ya gida?
Alhamdulillah, sai inna kuwa.
Wallahi kowa lafiya ƙalau, ya kuke?
Wallahi lafiya ƙalau muke.
Yawwa, na ce bari in tambaye ki da Allah, wai wane irin magana kuka yi da amaryar shi ne? Eh, amaryar yaya.
Tabɗi, ai an yi abubuwa da yawa nake faɗa miki Suwaiba, akwai labari, ke dai ki bari, dama ina so fa zan kira ki. Amma yanzu ina inda ba zai yiwu in yi waya ba, dan Allah barin ƙarasa gida zan kira ki insha Allahu.
To shikenan, dan gaskiya akwai matsala. Kin ga yadda ya dinga tsare ni da magana? Wane irin magana kuka yi da ita ne? Kin ga yadda ya dinga tsare ni da tambaya? Gaskiya ki sauri ki kira ni saboda in ji me ya faru.
Ba damuwa, ai kar ki wani samu damuwa, ina zuwa gida zan kira ki.
To shikenan, ba damuwa, sai na ji ki. To ki gaida gida. To, me yake faruwa ne? Kafa ta jefa ni a cikin rami. Ta yi amfani da sunana ta zo ta sani a bala'i. To, bari dai in jira ta mu ji me za ta ce mu.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Ni kam dama yaya ina so in tambaye ka.
To, yi tambaye ki, ranki shi daɗe.
Wai dama ni kan kana da ƙanwa ne?
Eh mana, ina da ƙanwa wacce muke uwa ɗaya uba ɗaya. A me yasa kika tambaya?
Ok, da ban tambaya ba za ka gaya min ba kenan.
To ina da ƙanwa uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Abin da isa baki santa ba a nan ban kuma faɗa miki ita ba saboda a Zaria take da aure, a nan take da 'ya'yanta uku da mijinta suke zaune. Kin san ni ma dai kasuwanci ya kawo ni garin nan har na yi aure na zauna ko?
Ko ma ba a nan garin take zaune ba, ya kamata a ce ka sanar da ni ƴan uwanka saboda yanzu ba mun riga mun zama ɗaya.
To shikenan, ga tambaya ta.
Ina jinki.
Wane yanayi ka fi so?
Gaskiya Aisha, ni yanayin da na fi so, magana Allah, na fi son yanayin zafi. Ba na son yanayin sanyi. Babu abin da yake fitar da ni daga hayyacina irin sanyi. Yanzun nan da ana sanyi ma, yanzun nan da ke kallo lada ban zo nan zance ba. Ni fa kullum ina gidan ana sanyi.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Ghana Islamic Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa, aikinsa al'umma sun yi.
Har kullum muna ƙara wa Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya da ya ƙaddare mu cikin al'ummar da ke taimakawa al'umma akan abin da ya shafi magani, kuma suke samun waraka da izinin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ni Dr. Haidar Abu Anwar, wanda aka fi sani da ɗan Ghana, ina ƙara wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da kuma yi wa al'umma albishir cewa har yanzu muna nan muna ci gaba da bincike a cikin Alƙur'ani, littafin Allah, tare da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don binciko ingantattun magungunan cututtukan da suka addabi al'umma, waɗanda aka sani da ma waɗanda ba a sani ba, waɗanda ake gani da ma wanda ba a gani, domin akwai cututtukan da ba ma a ganin su. Malam ɗan Ghana a shirye muke wurin taimakawa al'ummar da ke fama da ire-iren waɗannan matsaloli da waɗanda suke fama da waɗannan damuwoyi. Matsalolin da ba a ganin su waɗanda suka fi damun al'umma, abin da ya shafi matsalar sihirce-sihirce, abin da ya shafi matsalar aljannai, abin da ya shafi wato matsalar maita, abin da ya shafi wato matsalar hawan jini, abin da ya shafi matsalar ciwon ƙoda da ciwon hanta da ciwon siga, da abin da ya shafi matsalar ciwon sanyi kowanne iri, sanyin da ya shafi wato maza, abin da ya shafi ƙanƙancewar mazakuta da raunin mazakuta, da ma abin da ya shafi matsalar masturbation, ma'ana istimna'i. Wannan cibiya tana da tanadi mai ƙwari akan wannan matsala.
Godiya muke, Malam Ɗangana. Wannan cibiya ta Malam Ɗangana bata bar mu mu ma mata a baya ba. Ta tanadar mana magunguna na ɓangaren sanyi kowane iri, ƙaiƙayin gaba, fitar farin ruwa, ciwon mara, da matsalar rashin haihuwa da duk wata matsala ta sanyi gaba ɗaya. Wannan cibiya bata tsaya a nan ba. Ina iyayenmu mata waɗanda 'ya'yansu suke da nauyi wajen samun mijin aure? To ku garzayo wannan cibiya ta Ɗangana Islamic Medicine. Insha Allahu za a samu waraka da yardar Ubangiji.
Wannan cibiya ta ɗan Ghana muna da cibiyoyi da suka shafi garuruwan Kano da Kaduna da Zaria da kuma birnin Katsina. Muna iya aika saƙon magungunanmu a ko'ina mutum yake a faɗin duniya. Fatanmu shine duk mutumin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddari warakarsa a hannunmu, to Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi ikon neman mu ko ta hanyar WhatsApp ko ta kiran mu. Wanda kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala bai ƙaddara samun warakarsa a hannunmu ba, muna fatan Allah ya warkar da dukkan al'umma gabaki ɗaya.
Sun zo garzaya cibiya, nisa kai kusa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Dr. Muhammad Sani.
Amma alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, akramakallah.
Dokta, muna da tambaya. Dokta, shin menene illoli da cututtuka da istimna'i yake haifarwa a jikin mutane?
Istimna'i, akramakallah, shine abin da yake haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam wanda al'umma da dama ba su san ma cewa shine ba a wannan lokacin. Illa ta farko, shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zubar da farin ruwa, zafin tafin kafa da zafin mara, yawan bugun zuciya, yawan mantuwa, sannan yana sa mutuwar jiki idan yayi yawa yakan taɓa kwakwalwar ɗan adam, sannan yana sa tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da istimna'i yake haifarwa, akramakallahu.
Ya yi hotel iman, mun yi bincike da nazari a cikin littattafan addinin Musulunci waɗanda suke magana akan magani ta ƙarƙashin cibiyar Al-Yusra.
Na yi nazari akan maganin cutar HIV wanda muka ba al'umma dama su zo su karɓa su ba mu rabin kuɗi idan suka yi amfani da magani suka warke, bisani su zo su ciko mana ragowar kuɗinmu da izinin Allah.
Cibiyar mu ta Al-Yusra ba iyaka nan kawai ta tsaya ba. Muna bayar da maganin hepatitis, ma'ana ciwon hanta, maganin ciwon shiga, ciwon koda, hawan jini. A ɓangaren hadda Ko ciwon ido, ko ciwon sikila, ko wanda suke shaye-shaye suke so su daina. Muna bayar da taimako da izinin Allah.
Ina mata masu matsala kwantaccen ciki ko matsalar iska? Ina masu buƙatar yin aure? Duk muna ba su taimako da izinin Allah a samu waraka a cibiyar mu ta Al-Yusra. Haka zalika ba da ka muke ba da magani ba, muna mutum gwaji kamun mu ɗora shi kan maganin da ya dace da santa jinyar da ke damunsa. Za ku samu babbar cibiyar mu a cikin garin Kano kan titin Zurot SKY Plaza da ke opposite da Unity Bank, kusa da gadar dangi, shago mai lamba 53.
Za ku same mu a Sokoto, Argungun Plaza, daidai gidan man Ada.
A birnin Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawai, FMC Junction, AU Faruk Boutique, saman bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Ƙasar Nijar kuwa muna Maraɗi, kudu da masallacin Jigile.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.